Gwamnan Kano ya ceto rayuwar wasu fursunoni da aka riga aka yanke musu hukuncin kisa. Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ceto rayuwar wasu fursunoni da suke jiran ranar mutuwarsu domin kuwa an riga an yanke musu hukuncin kisa. Malam Bahaushe yana yin wata Hausa cewa idan ajali ya yi kira ko babu ciwo aje, wato dai idan kwanan mutum ya ƙare ko da lafiya ko da rashin lafiya to kawai zai tafi. Haka zalika idan Allah ya ƙaddara sauran numfashinka to ko a tsakiyar zakuna ka tsinci kanka to tabbas za ka ci gaba da rayuwa. Waɗannan fursunoni guda 13 da gwamnan Kano Ganduje ya ceto rayuwarsu ga baki ɗayansu jiran ranar mutuwarsu kawai suke, to amma Allah ya ƙaddara musu cewa lokacin mutuwar tasu bai yi ba. Gwamnan dai ya fitar da fursunonin ne guda 13 bayan an yi bincike a kansu an tabbatar da cewa tsautsayi ne kawai ya kai su gidan yari, wato ba su kasance daga cikin masu laifi da suka addabi al'umma ba. Haka zalika gwamnan ya nema wasu fursunoni guda uku afuwa su ma waɗanda aka yanke musu hukuncin kisa, inda a nan take aka maida hukuncin nasu ɗaurin rai da rai a maimakon kashewa. Sannan kuma gwamnan ya fitar da wasu mazauna gidan yarin har mutum 77 waɗanda su kuma bashin kuɗi suka ci suka kasa biya, wanda a nan take gwamnan ya biya musu bashin da ake bin su aka kuma sake su suka shaƙi iskar 'yanci. Haka zalika gwamnan na jihar Kano ya siya wa ragowar mazauna gidan yarin manya-manyan shanu da raguna da kuma kayan abinci domin su ma su ji daɗin wannan lokacin na bikin sallah. Wannan sanarwar dai ta fito ne daga bakin Misbahu Lawan Ƙofar Nasarawa, wanda shine mai magana da yawun gidan gyaran hali na Najeriya reshen jihar Kano. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Kundin Shahara da shafinmu na Facebook wato Mujallar Hausa da kuma shafinmu na yanar gizo wato www.sodohot.com domin samun ingantattun labarai da suka shafi rayuwar duniya da ma lahira baki ɗaya. Mun gode.